Samsam ba su amince da wannan sabon ƙudurin da ministan kasuwanci na ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fitar a kan masu amfani da wifi domin kasuwanci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sun ce hakan zai kawo tasgaro da koma baya akan sauƙin da aka ga an samu na harkar sadarwa, musamman ma yanda forfait mega internet yake da matuƙar tsada a layukan da suke da ayari ko gindin zama a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Kamar dai yadda kowa ya sani, a wata sanarwa ta musamman ta fito daga ofishin kasuwanci na ƙasar Jamhuriyar Nijar a ranar shekaran jiya, wato ranar Talata, kamar yadda aka bayyana. A cikin sanarwar an bayyana cewa duk wani mai amfani da wifi wanda ya shafi harkar kasuwanci ya zamar mashi dole domin ya je Yamai ya nemo lasisi na rajista wanda zai ci gaba da amfani da wannan lasisi domin sayar da mega wifi internet wanda ake amfani da shi ta hanyar satellite, wanda a halin yanzu yake zamani, yake kuma cin, wato yake kan ganiyar shi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wajen tafiyar da al'amura. Ba shakka akwai abubuwa daga ciki wanda suna da kyau a ɗauke su, sai dai kuma idan za a yi compare ko kuma a yi alƙalanci tsakanin abin da ya dace da wanda bai dace ba a cikin wannan sabuwar dokar, to ba shakka rashin dacewarta shine ya fi rinjaye a wannan yanayi. Kafin mu ci gaba da jawabi, za mu ƙara tunatar da ku mun tuntuɓi wasu masana akan harkoki da wasu wakilai na fararen hula, wato masu ƙaramin ƙarfi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda suka bayyana mana ɓacin ransu da kuma gyaran da ya kamata gwamnati ta yi kafin daga bisani ta ɗauki irin wannan dokokin, ba wai a ɗauka kai tsaye ba, ba tare da waye kai ba aka fitar da sanarwa za a fara ɗaukar mataki, wato na kama masu aiki da wannan, wato masu wannan kasuwanci ba tare da lasisi ba, ko kuma taron miliyan 30 zuwa miliyan 60 ga duk wanda aka kama a cikin dokar aka bayyana. Sai dai kamar yadda aka bayyana, duk a cikin faɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar a Yamai ne kaɗai zaka iya zuwa kai rajistar nan, ko da ko a ina kake a cikin faɗin ƙasar. Dole sai ka ɗauki hanya ka je Yamai domin kai rajista ka samu lasisi wanda zai baka damar sayar da data internet a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma 'yan ƙasar suna ganin cewa wannan kamar zagon ƙasa ne da kuma ɗaurin gindi ga wasu kamfanoni ko kuma kamfanonin gidan layi wanda suka ɗauki tsawon shekaru suna azabtar da al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda gwamnati bata ɗauki wani mataki a kansu ba, face kowa tana ƙoƙarin ɗaure musu gindi, duba da yadda take ƙoƙarin ta daƙile nan sauƙin da al'umma suke samu ta fannin wasu, wato ta fannin masu amfani da wifi, inda suke samun sauƙi wajen sayan data internet. Ga jawabi da ƙarin haske da masana suka yi mana a cikin wannan al'amari.
ARCEP wadda ta huddo sanarwar ta cewa tana kashedi su amfani da wannan yanar gizo-gizo ta wifi wanda ake ce ma wifi zone, duk wanda bai bi ka'ida ba zai gamu da hukuncin hukuma wannan wanda zai yi kaso na wata kuma zai biya tara ta wajen miliyan 30 zuwa har miliyan 60. To wannan gaskiya a cikin harkar tahiyar ƙasa dole ne sai da doka. Ita ƙasa da doka take tahiya, kuma kowa ya san a wannan lokaci da muke lokaci ne na sadarwa ita ke da mahimmanci. Mafi yawanci mutane yanzu sun koma dukka wani labarin ma ya koma bisan harkar yanar gizo-gizo, kuma ita yanar gizo-gizo nan wasu suna amfani da ita don saboda su cimma gurinsu wanda yake kawo tarnaki cikin tahiyar ƙasa ko yake kawo ma ƙasa barazana, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki na harkar ta'addanci, inda ake gani wasu suna amfani da wannan yanar gizo-gizo suna aikata aikin asha ko suna aikata aika-aika da yawa. Kenan dan haka ne dole ne ƙasa wadda take tabbatar da ƙasa ce mai cin gashin kanta, mai inci, dole ta samu ta tsara wannan harkar ta sadarwa. To amma shi wannan zance na harkar da ya shahi wifi, kasan an fara yin shi a Nijar ga al'umma ya bazu lokacin da Starlink ya zo. Kuma kowa ya san da cewa ita wannan Starlink kin gwamnatin ƙasar Nijar shine ya bata lasisi, ya bata dama ta zo ta kawa a cikin ƙasar Nijar don saboda wannan sadarwa ya zamanto ta zamanto ba batta da tsada da yawa kuma batta da musgunawa kamar yadda ake gani a baya. Kuma lokacin da aka ba su dama su zo su kafa, ban tsammata ba an wallafa, an wayewa mutane kai, an kwatanta duk wanda zai yi amfani da wannan kawai dole sai ya bi hanyoyi wanda ya kamata ya je a bashi lasisi. Babu wanda ya wannan, ko ita wannan hukuma wadda ta huddo ita wannan sanarwar, ko minista na sadarwa, babu wanda ya bayyana ma 'yan ƙasa a ƙabli da ba'adin yin an za a yi amfani da wannan sai an huɗu an tambayi lasisi. To ya kamata a wannan lokacin a bayyana wa mutane, a wayar musu da kai.
Kenan yanzu a lokacin nan an mutane sun yi biris, sai a iya huɗu wannan sanarwar. To amma mutane duka an ka tambaya, za ka ga mutane ba san ba da wannan abin gake. Abin da mu muke ƙalubale, sai mu gani da cewa ita wannan hukuma ta makaro na farko da bata wayarwa da mutane kai lokacin da Starlink ta zo, kuma ta makaro musamman ma an kaga yanda su waɗancan kamfanoni na salula wanda suka yi ta cin karensu babbaka, suka yi ta tatsal al'umma, suka yi ta sata al'umma. Ita ARCEP nan za ka gani ba ta ce musu ba ko uffan ba, tunda mafi yawanci mu a matsayinmu na masu kare mabukata mun sha kira, mun sha abubuwa da yawa ma don mu jawo hankalin wannan hukuma, ya kamata ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka don saboda wannan kamfanoni na salula wanda suke musguna ma al'umma, suke satar al'umma, suke yi ma al'umma abubuwan da suka ga dama. ARCEP ba ta yi magana ba. To yanzu kuma ga yawa ta hoto tana nema ma kusan ta kare su, tunda an ka diba a cikin kwamiken nata tana ma nema da cewa kamar su sun hima kowa shiga bisan ka'ida. Sun kwatanta da cewa kan nan ga 3 ga watan Oktoba, wata mai kamawa, ya kamata waɗannan masu amfani da harkar wifi zone su tafi su je su bi wannan ka'ida. To kaga anan ma ca suke sai an tahi mai shi kuma wannan wifi zone kin yanzu ya bazu a kaf ƙasar wannan, ko ina da ƙauye da birni ana amfani da shi. Kenan kaga an da tana da reshina wannan bin ka'idan, wanda suke karkara da wanda suke komin komin da wanda suke jihohi sai su zo reshen su na jiha, a nan za su cika ka'idarsu ba tare da an samu matsala ba.
A matsayinmu na 'yan ƙasa masu gabatar da rahotanni da jawabai akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu na daɗi da aka san haka, muna ƙara kira ga gwamnati da ta diba wannan sabuwar doka da ta ɗauka akan masu amfani da wannan abu satellite, wato satellite wanda ya haɗa da na kasuwanci, akan a sassauta wannan dokar, ko da kuwa ta hanyar faɗaɗa ofisoshi wanda za a iya zuwa a yi rejista a faɗin ƙasar. Misali, kasance a taƙaice kowace jiha akwai inda mutum zai je ya yi rejista na wannan satellite domin tafiyar da harkar kasuwancin shi cikin sauƙi. Yanzu idan kuka diba, Nijar ƙasa ce mai faɗi, ko mai Yamai ba ta kasance a cikin tsakiyar ƙasa ba. Kenan kun ga dole akwai wanda za su sha wuya wajen wannan abu. Baya da haka kuma, kamar yadda kuka sani, ba wai kowane mai satellite bane zai samu irin wannan sanarwar, kamar yadda mu masu amfani da shafukan sada zumunta ko kuma muke bibiyar abin da ya shafi harkokin gwamnati zai iya samu kai tsaye ba. To kenan kun ga wata ɗaya za a iya samun matsantsalu ƙwarai da gaske. Kuma kowa ya san Nijar idan ta kaddamar da doka to ba jira, duk lokacin da mutum ya yi jinkiri akan wannan abu to hukunci zai iya hawa kan shi a kowane lokaci. Kamar yadda suka bayyana dai ga wato a cikin watan mai kamawa, inda ina jin 3 ga watan mai kamawa dokar za ta fara aiki na kama duk wani wanda aka gano cewa yana amfani da shi ko yana kasuwanci da satellite wifi ta hanyar da bai dace ba, wato ba tare da rejista ba, za a iya ɗaukar mataki na doka a hannun shi, in ma ya zauna gidan kaso ko kuma ya biya tare kuɗaɗe masu tarin yawa kamar yadda aka bayyana. To abin da ya kamata dai a taƙaice gwamnati ta yi bayan da faɗaɗawa, yana da kyau a ƙara waye kai ga al'umma mazauna birni da ƙauyuka domin ya kasance kowa yana da wannan masaniya, domin a halin yanzu fiye da yadda mutane suke tunani, domin na san gwamnatin ita kanta ta san adadin satellite ɗin da shi ofishi na ma'aikatar ta satellite ya sayar. To kenan kun ga kowa ya san abubuwa ne wanda a halin yanzu ya shiga birni da ƙauyuka. Wasu mazauna karkaran ko kuma wasu mazauna ƙananuwan garuruwan ba zai yiwu a ce sun samu labari cikin wata guda ba, musamman ma yanda sanarwar kawai an karanto ta ne ko kuma an bayyana ta ne ta hanyar takarda ba tare da bayyana ta a ba tare da karanto ta a wato Télé Sahel ba. Kenan kun ga akwai hanyoyi da dama wanda ya kamata a bi domin a sauwaƙa. Ba laifi bane, gwamnati tana da damar da za ta iya ɗaukar doka ko kuma ta sanya wasu abubuwa wanda take ga shine mahuta, amma ta ɓangaren kowane abu ne. Amma abin da ya kamata shine a ɗauki hukunci da mataki ta hanyar da za a yi ma kowane ɓangare adalci. Satellite dai na harkar kasuwanci da kowa ya sani talakawa ne za su iya amfani da su, saboda duk wasu masu kuɗi ba wani wanda zai tsaya yana ba da kuɗi ana cira mai resi ta hanyar sayan wani data ko wani abu makamancin haka. To kenan kun ga kamar yadda ya kasance talakawa ake mulki, kuma talakawa ne, wato talakawa ne suke bi da bayan hukumomi na CNSP, wato su ne suka kasance garkuwa ga gwamnatin gabaki ɗaya. Yana da kyau gwamnati ta ringa sara tana diban bakin gatari. Mu dai a matsayin mu na 'yan ƙasa wanda muke iya ƙoƙarin mu domin mu ga ƙasar mu ta tsaya da kafafunta, muna ga wannan mataki da aka ɗauka ya dace ta ɓangare, sai dai kuma bai kamata a ce an ɗauki wannan hukunci mai tsauri haka ba kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Abun da ya fi sauƙi shine a samu maslaha tsakanin hukumomi da kuma su 'yan kasuwa masu sayar da wannan abu. Shine fatanmu.
Ba mu fatar wani ya fuskanci wata barazana ko kuma hukunci akan wannan al'amari.